A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon da sauran mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Fagen Gasa. Shirin Fagen Gasa shine da yake zuwa muku daga nan tashar mu ta Africa TV 3 a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar. A yau ma Allah ya ba mu daman kawo muku wannan shiri namu na Fagen Gasa. Shirin Fagen Gasa yana zuwa muku da ɗaukar nauyin tashar Africa TV 3. Sa'an nan kuma za ku iya ɗaukar nauyin wannan shiri namu daga duk inda kuke. Abin da ake bayarwa baya kankanta kuma baya yawa. Saboda haka yan uwa masu kallon, kar ku manta, wannan shiri namu na Fagen Gasa yana zuwa muku a tibin mu kai tsaye, sannan yana zuwa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube shi ma haka. Shirin Fagen Gasa shiri ne da yake ilmantar da mutane, faɗakar da mutane, tunatar da mutane, har da nishaɗantar da mutane. Saboda haka shirin Fagen Gasa na wannan mako ma insha Allahu zai ɗora daga inda ya tsaya. Kar ku manta masu kallon sauranmu, ƙa'idojin shiga wannan shiri ba masu wahala ba ne. Ƙa'idojin su ne kamar haka. Na farko, idan ka kira za a ɗauki sunanka da lambar wayarka da garin da kake kiran mu daga control. Wannan zai ba mu dama mu kira wanda Allah ya ba shi nasaran lashe kyautan da Afirka TV 3 take bayarwa. Shirin Fagen Gasa na wannan mako za ku iya kiran mu a cikin lambobinmu kamar haka, ga su nan. Idan daga ƙasar waje kake kira, za ka yi amfani da alamar tarawa +234 kenan, 80 34 9 29 73 46, ko kuma 089 47 54 00 guda huɗu, ko kuma lambar mu da ba sa ta ba wanda aka saba kira ita 090 2888888 guda biyar sai 35. Wannan su ne lambobin da za a same mu a ciki. Ga lambar nan za ku iya ɗaukan ta domin a kira a cikin wannan shi. Lambobin mutum yanzu suna buɗe saboda ku kira a cikin wannan shi namu na Fagen Gasa. To masu kallon, muna magana akan sharuɗan shigowa cikin shi. Na farko shine ka kira. Idan ka kira za a ɗauki lambar wayar ku a control kan nan a haɗa ku da mu. Sannan idan ka ɗauko an samu wayarka, ka yi ƙoƙari ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinku. Mu yi nesa da akwatin talabijin ɗinmu, mu saurari mu ta waya, mu saurari kanmu ta waya ba ta akwatin talabijin, saboda talabijin yana lattin sakan 40. So ta waya in ka ce ka ji ni ta akwatin kafin ka bani amsa, so za ka samu akwai matsala ta sakan 40 zuwa 35 na lattin da yake yi kenan. Saboda haka kana ɗauka mu yi magana kamar yadda ake magana ta waya. Idan ka shigo cikin wannan shiri namu, abin da ake fara yi shine za ka zaɓi lambar waya. Za ka zaɓi lambar tambaya. Muna daga tambaya ɗaya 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 har zuwa 30. Za ka zaɓi tambaya ɗaya. Idan ka zaɓa, kwamfuta za ta fito mana da wannan tambayan da ka zaɓa. Za a nuno maka su ga su nan 1 har zuwa 30. Duk wanda ka ga an masa alaman hannu haka, alaman an zaɓi wannan tambayan kenan. Duk tambayan da ka ga an mata hannu haka, alaman an zaɓi wannan tambayar kenan. Saboda haka sai mu zaɓi na gabanta. Hakanan kuma a yi haƙuri da mu saboda yanayi na na'ura ne ta fito da tambayar a hankali take zuwa har lokacin da zai zo mu karanci tambayar. Idan tambaya ta fito, muna da zaɓi guda uku. Bayan an karanta maka tambaya, menene sunan ƙasar da muke ciki? Misali sai a ce maka A, Nigeria, B, Niger, C, Chadi. Tana da zaɓi ɗaya, biyu. A cikin wannan zaɓin za ka zaɓi kwalli ɗaya. Idan ka zaɓa, za mu tabbatar wannan shine tambayar ka, amsa ka ta ƙarshe ko za ka canja. Idan ka ce ita ce wannan amsa ka ta ƙarshe, kwamfuta ta tabbatar maka da alaman ruwan goro. Idan tambayan ka Ka amsa daidai, kwamfuta ta maka ye, ta maka tafi. Idan kuma amsa ka baka bane, kwamfuta ta maka bom bom bom. Wannan shine. Haka idan ka kira, kana da sakan 30 ne kacal da aka amsa. Sakan 30 za ka amsa tambaya. Idan sakan 30 ya cika baka tabbatar da tambaya ba, amsa ba, ko baka zaɓa ba, control za su sauke ka saboda a ba wasu dama. Wannan tambaya kuma ta tafi kenan. Abu na gaba, tambayar da mutum ya ɗauki tambayar garaɓasa. Idan ya ɗauki tambayar garaɓasa, to tabbatar ya shiga kai tsaye cikin kyaututtukan da za a bayar a cikin wannan shiri namu. Shi ma zai shigo cikin zaɓin waɗanda suka yi nasara. Tambayar garaɓasa tana zuwa so ɗaya ne a duk mako. So ɗaya kacal take zuwa a kullum, ba ta zuwa sama da so ɗaya. So za ta iya zuwa tambaya ta ɗaya, za ta iya zuwa tambaya ta 10, za ta iya zuwa tambaya ta 20, za ta iya zuwa tambaya ta 30 ko 25. Haka dai randomly ake sata a cikin wannan tambaya. Sabida haka wannan shine tsarin tambaya. Sannan idan ka kira, za mu ɗauki sunanka mu ma a nan, sabida gudun kar a samu, ko da an samu matsalar suna, mun san dai ga yanda za mu warware matsalar ta bi iznillahi ta'ala. Lambobinmu suna buɗe a cikin wannan shiri namu. A masu kallon mu da sauran mu, wannan shiri namu da Africa TV 3 take ɗaukan mana nauyi, tana ba da kyautar naira ɗai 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 har naira 10,000 a duk mako. Naira 10,000 a duk mako. Za mu so mu tunatar da 'yan uwa masu kira a cikin wannan shiri. Wasu suna cewa sun sami kyauta amma ba su sami kyautansu ba. Masu kallon sauran, muna tabbatarwa duk wanda ya samu kyauta, tabbas kyautar shi za ta iso masa. Mun da muke faɗa ba mu buƙatan a tuna mana, saboda mu muka ɗauka, muka ɗora wa kanmu, kuma mu za mu isar. Ko ba wannan bai na farko, wannan kenan. Abu na gaba, wasu suna cewa kyautukansu ba sa iso musu, amma matsalar da ake samu sai su ba da lamba kuskure. Ga Malama Aisha daga Kano ta kira. Malama Aisha, salamu alaikum. To Malama Aisha daga Kano ita ce kiran mu ta farko da ta shigo amma ba ta samu daman shiga ba. Saboda haka duk wanda ya ba mu lamba kuskure, saboda muna samun matsala sai wanda ya kira ya ce shi ne ya ba da lamba kuskure, sai ka bibiya ka ji lamban da ya bayar asali ba ta kusa da lamban da ya bayar. Idan kuskuren lamba 1, lamba 2 zuwa lamba 3, bambancin za a iya fahimta. Amma a ce namba tun daga farkonta akwai kuskure, ka ba da wata namba, to wannan masu kallon mu ba zai karɓu ba. Duk wanda muka kira shi namban shi switch off, za mu yi ƙoƙari mu ta kiran shi a cikin sati 2 ko sati 1. Idan sati ɗin nan ya wuce ba mu samu lamban nan ba, to wannan tambaya, wannan kyauta da aka samu za ta koma asusun Afirka TV 3 a sawa na mako mai zuwa. Wasu za su ce me yasa ba za a sake ɗauka ba? Saboda abu ne yake zuwa duk mako duk mako. Shi yasa za mu ajiye wannan tambayan, idan wani ya zo sai a samu a ɗauka wannan kyautan a bashi maimakon ai wannan. Har kuma ta duka aikin Allah ake yi a cikin wannan shiri namu na fagen gasa. Saboda haka idan ka san ka kira ko kin san kin kira kuma kin ba da lamba kuskure, to ke fa za ki ɗauki responsibility ko ke za ka ɗauki responsibility kuskuren ba da lamba da kai. Ko kuma mun kira ka yau, mun kira ka gobe, mun kira ka jibi, mu ce sati ana kira namban ka a kashe, to fa wannan tambaya taka, wannan kyauta taka ta salwanta. Saboda haka masu kallon da sauran mu, mu kiyaye in za mu ba da lamba mu tabbatar mun ba da lambar waya daidai. Ko da ba lambar wayar ka bace, in dai za ka ba da ta wani ce, to ka tabbatar lambar wayar nan ita, saboda lambar wayar nan za a kira a ce ka turo da account ɗinka. Idan muka samu wannan lambar wayar ba ta shiga ko kuma akwai kuskure, masu kira sun san hanyoyin da suke bi su kira su tabbatar wannan Kira wannan lambar waya ita ce daidai. Saboda haka masu kallon da sauran mu, wannan shiri namu kai tsaye ne. Za ku bibiya ma shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na YouTube ko kuma a tibin mu kai tsaye. Salamu alaikum, Malam Bashir Garba. Salamu alaikum, Malam Bashir Garba.
Wa alaikum salam.
To, Malam Bashir Garba daga Sokoto ko?
Insha Allah.
To, Malam Bashir Garba, ga tambaya ta zo maka yanzu nan, sai mu karance ta da ni da kai.
Na'am.
To, gashi nan tana tafiya, ba ma jin karan shigowar tambaya, sai an dan buɗe mana karan shigowar tambaya. To, ga tambaya daga 1 zuwa na 30.
A bayan tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar tana cewa, mu karance ta, tambaya ta biyar, da ni da kai duka mu karance ta akwatin talabijin ɗinmu. To, ga tambaya ta biyar nan tana zuwa, bari mu ga mecece. Malam Bashir Baban Bashir Garba daga Sokoto. Tambaya ta biyar. Ga ta nan tana saukowa da ƙarfinta. To, ga ta nan ta shigo. Gida nawa surorin almufassal suka rabu? A ƙur'ani akwai surorin da ake ce musu almufassal.
Na'am.
Gida nawa suka rabu? A, gida biyar, B, gida biyu, gida uku, C, gida bakwai. Lokacinka ya fara yanzu haka. Surori gida nawa surori almufassal suka rabu? A biyar, B uku, C bakwai. Ka zaɓi ɗaya, saƙon 15 ya tafi. Malam Bashir.
Gida bakwai.
Gida bakwai, C. To, a tabbatar mana, ɗaukan mana C.
Na'am.
Ka tabbatar?
Insha Allah.
To, shi ya tabbatar da C. Ta za mana wayo. Gida uku almufassal ya ragu. Malam Bashir Garba, sake kira a cikin wani shirin namu almufassal. Haka irin wannan tambayoyin suke. Tambayoyi ne, wasu saɓi Alƙur'ani mai girma, wasu hadisi, wasu current affairs na Najeriya, wasu kuma tarihin annabawa, tarihin sahabbai, tarihin maƙotanmu, ko kuma wasu sunayen wasu abubuwa, ko kuma karin magana na Hausa, ko kuma mathematics, ko kuma English, ko physics, ko chemistry. Dukka tambayoyin sun haɗu. Saboda haka duk ɓannin da kake, muna tabbatarwa za ka sami kai ma naka a cikin wannan shiri namu na Fagen Gasa. Malama Aisha ta fara kira cikin shirin nan, amma unfortunately wayar ta bai shiga ba, ta katse kafin mu fara magana da ita. Malam Bashir ya shigo, ya yi ƙoƙarin ɗaukan tambaya ta biyar, inda aka tambaye shi menene suwarul mufassal. Suwarul mufassal ne suna nan a cikin Alƙur'ani. Saboda haka ina ganin kowa sai ya koma ya je bar malamin sa ya ga me ma'anar mufassal. Salamu alaikum, Malama Fatima Idris.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama Fatima, barka dai.
Wala ina wani?
Na gajiya, an yi ni kalau?
Alhamdulillah.
To, masha Allah, ga tambayoyi za su zo yanzu nan, sai mu karance ta da su. Ga 1 zuwa 30, an ɗauki ta biyar.
To.
Tambaya ta nawa za ki zaɓa?
Ta biyar.
An ɗauki ta biyar.
To, na ɗaya.
Tambaya ta ɗaya tana cewa, makarance ta. To, ga tambaya ta ɗaya nan za ta fito mana yanzu nan. Bari mu jiyo saukanta. Yawa, ga ta nan tana sauka. To, ga su nan. Tana cewa, a cikin 'yan wasan boxing, wa ake wa laƙabi da Smoking? Babbar magana, yau an shiga sport. A cikin 'yan wasannin boxing, wa ake wa laƙabi da Smoking? Smoking. A, Joe Frazier. B, mai waye ne sunan wannan kalmar ne, Malam Abba? Mai wuya. To, C, Muhammad Ali.
Wannan tambaya.
Wai wallahi wannan tambaya kan ni ma ban san ta ba, amma dai mu zaɓa ni da ke gaba ɗaya. Wataƙila mu samu 10,000. Joe Frazier mai waya sai Muhammad Ali.
To, bari in ce B.
B. Ta zaɓi B. Kin tabbatar?
To, eh.
To shi kenan, ta tabbata. Zaɓan mana mu ji. Yawwa. Tamsanki ba haka take ba. Joe Frazier shi ne ake cewa smoking. Smoking. Wannan ni ma na ƙaru, kin ga daɗin shi sa muka ce wannan shiri za ka ƙaru. Yau ga shi har tambayar 'yan boxing, wanda ba san boxing ba yau sun sani ga boxing smoking ake ce masa. To ko smoking ɗin nan ma a ina yake? To wa sani, 'yan boxing dai sun san shi. Saboda haka haka tambayoyin namu suke. Yau mun shiga, watakila gobe mu shiga, watakila gobe mu shiga 'yan wasan Larabawa masu yin drama. Haka dai tambayoyin suke, ba a rasa abin karuwa a ciki. Alhamdulillah. A Malama Fatima Idris kenan daga Katsina, tambaya ta ɗaya kenan da ta amsa mana. A bayan haka masu kallon sauranmu, kamar da kuka gani tambayoyi ne za su zo, ban ma san su ba, ban ma karance su ba. Kwamfuta suke tsarawa, kwamfuta take fitarwa ta ba da amsa. Ɗan abin da za a yi ɗan taimako ne kaɗan za a sa mata ta yi. Saboda haka dukka waɗannan ayyuka muna fatan Allah ya karɓa ya sa mana mizani. Salamu alaikum Husaina Jibril. Malama Husaina. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa barakatuh.
Shi yasa muka ce malama a kashe TV, a kashe TV.
To, insha Allah.
A kashe TV a saurare mu ta waya.
Amin alaikum salam wa
Ki kashe TV ki.
Mun kashe.
A kashe talabijin. To mu je gurin tambaya. Ga tambaya ta zo mana. Tambaya ta nawa kika zaɓa?
Eh? Number two.
Tambaya ta nawa? Tambaya ta biyu.
Number two, malam.
To tambaya ta biyu me take cewa?
Eh, ta biyu.
Malama Hausa ta zaɓi tambaya ta biyu. Kwamfuta mu je zuwa. To ga ta nan za mu ji durowanta yanzu nan. To. An rufe mana tambaya, an rufe mana tambaya ba makarantawa. Me ake nufi da abawa? Me ake nufi da abawa? A. Zaren lilo. B. Zaren ƙulu. C. Zaren da ake haɗa shi da atafa. Me ake nufi da abawa?
Eh.
Lokacin ki ya fara yanzu. A. Zaren lilo. B. Zaren ƙulu ko ulu. C. Zaren da ake haɗa shi da atafa.
Atafa. Garin da ake nasu da atafa.
Da ake haɗa shi da atafa. C. Ta zaɓi C. Kwamfuta ta zaɓan mana C. Ki tabbatar?
Eh, malam.
Bara ki canja ba? Bara ki tafi canja ba?
Eh, malam.
Wannan ce tambayan ki?
Eh.
Oh, masha Allah, masha Allah. Ke ce ta farko da kika ci a cikin shirin nan namu. Ga kina tsawon saƙon 5. Malama Husaina Jibril. Menene abawa? Ta ce zaren da ake haɗa shi da atafa. Jibril daga Niger Minna kenan. Masha Allah, tabarakallah. Yanzu farko mun shiga ƙur'ani, na biyu muka shiga wasannin Olympics, na uku muka dawo gida Hausa. Haka tambayoyin suke, ba mu sani ba na gaba kuma ina za mu tafi. Watakila mu tafi tarihi ko sira ko hadisi ko kuma current affairs ko kuma wasa ƙwaƙwalwa ko mathematics. To wa ya sani? Kwamfuta kaɗai ta barwa kanta sani.
Kafin mu samu waya, yana da kyau. To, ga waya. Malama Fatima Abdulaziz.
Na'am.
Kina nan kalau?
Awo.
Awo, daga Sokoto.
Awo.
To, tambaya ta nawa ki zaɓa? Mu je tambaya.
Tambaya ta shidda.
Tambaya ta shidda. To, Fatima Abdulaziz ta tambayi tambaya ta shidda. Tambaya ta shidda tana cewa, ga ta nan za mu karance ta da ni da ke ko?
Na'am.
Yawwa, to ga tambaya ta shidda nan tana zuwa. Malama Fatima Abdulaziz daga Sokoto. Me ake nufi da daƙale? Me ake nufi da daƙale? Ke bahaushiya ta ko?
Awo.
To, shikenan. A. Badar wata, Badar wata ko ya Hausan take ne? Fitowar ciki, faɗuwar ciki. A. Baɗar wata. B. Fitowar ciki. C. Faɗuwar ciki. Faɗawar ciki. Wacce ce ake nufi da daƙale? Wai, wannan Hausan da gaske take. Sakon 23. Daƙale. Malama Fatima, kina tare da mu?
Awo.
To, wanne za ki zaɓa? A ko B ko C? Saura sakan 10, 9.
A.
A. Badar wata. To, ta zaɓi A, a sa mana A. Kin tabbatar? To, lokacin ki ya cika. To, a ba mu. Wayo yo yo, faɗawar ciki ita ce amsar daidai. Daƙale ana nufin da faɗawar ciki. Masha Allah, yau Bahaushe ne ya rubuta wannan tambayoyin. Daƙale. Daƙale daga abawa sai muka tafi daƙale Hausa kuma. To masha Allah, Allah saka alkhairi. Fuskar abin da ya sa muke cewa wannan shi duk yanda kake, sawa'an masu ka karanta Turanci, Ƙur'ani, duk inda ka zauna za ka ƙaru da wannan shiri. Yanzu wannan kalmomi misali daƙale yau na fara jinta. Kuma ka tambaye ni ce maka eh ni Bahaushe ne, amma gashi nan ba ma san me take nufi ba sai a yanzu da muka sani. Saboda haka abin da ake amfani shine a ƙarar da juna, ko kuma ka san abu a tunatar da kai, ko kuma baka sani ba ka ƙaru ka amfana da shi. Wani lokaci mutum ya san abin amma ya mai fahimta ta baibai. So wannan sai baka dama a cikin shirin nan, Allah ya taimake mu. Inda abin da ka fahimci haka sai ka dawo ka fahimce shi haka. Inda kana kallon shi dogo ne sai ka dawo ka kalle shi gajere. Inda kana kallon shi da wahala ne za ka dawo ka gan shi da sauƙi. Wannan haka natural, haka ne can shirin yake, a kawo maka abubuwa daban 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 daban. Saboda haka masu kallon sauran mu, muna kiran ku da ƙwanku da ku zo ku saurari wannan shiri namu na Malam Tahir Sa'idu.
Na'am.
Malam Tahir, tambaya ta nawa?
Na'am.
Za mu tafi gurin tambaya.
Tambaya na bakwai.
To bari mu je gurin tambaya.
Tambaya na bakwai.
To ga mu nan za mu tafi gurin tambaya ta bakwai yanzu. Wa yake maka dariya?
Tambaya na bakwai.
Tambaya ta bakwai ga ta nan zuwa. Malam Sa'idu ya zaɓi tambaya ta bakwai. To tambaya ta bakwai tana cewa, ga ta nan za mu ji ta yanzu nan.
Tambaya na bakwai.
To ga tambaya ta bakwai nan. To tambaya na bakwai tana cewa garaɓasa, garaɓasa, garaɓasa. To Malam Sa'idu, ba sai ka amsa kowace tambaya ba, kai ma ka shiga cikin wanda za a ɗauko cikin nasara. Malam Tahir Sa'idu. Malam Tahir Sa'idu daga Yobe. Malam Tahir Sa'idu daga Yobe ya samu tambayar garaɓasa. Garaɓasa ta zo a tambaya ta bakwai. Masha Allah. Shi sa muka ce muku akwai garaɓasa. Yanzu Malam Sa'idu Shi kawai zai jira ƙarshen shiri a zaɓo ko shi ko Malama Husaina Jibril kenan da suka kira a cikin shirin namu. Sabida haka wannan shiri na Fagen Gasa, 'yan uwa, za ka iya ɗaukar nauyinsa da duk abin da Allah ya hore maka. Kar mu manta, kyauta dama ba ta kaɗan, kyauta ba ta kaɗan. A kwanakin baya mun samu masu ɗaukar nauyin wannan shiri, cikinsu akwai Ummu Ammar take ba da naira 500 500, katin 500 500. Akwai Ummu Raudas Perfume Collection ko Fashion Design wanda suka dinga ba da turaren wuta, lokaci su ba da kyauta su ma ɗin. Sannan akwai Foundation Safe Child Foundation wanda suka ba da 500 500 ga mutane ukun farko da suka kira. Sa'an nan akwai Malam Abdulsalam da ya ba da kyautar naira 3,000. Malama Fatima Shu'aibu Adamawa. Malama Fatima ta shigo ta koma. Akwai Malam Abdulsalam Mina da shi ma ya ɗauki nauyin shirin ya ba da kyautar naira 3,000. A yanzu wannan kyautukan gaba ɗaya sun tsaya, amma muna fatan wasunsu za su zo su bayar da. Muna fata a ce wata rana a duk fagen gasa da za mu yi, a ce duk wanda ya kira an samu wanda ya ba shi kyautar naira 10,000. Wallahi burinmu kenan, duk wanda ya kira a ce ka kira, sawa'an ka samu nasara a'a baka samu nasara ba, za a baka kyauta. Ko kuma yau a ce an kira, yau gashi an ba wane kujeran hajji, ko an ba wane kujeran umara, ko kuma an ma wance alkawarin kayan ɗaki, ko an siya wane babur an ba shi kaza. Duka muna fata. To amma wannan ba zai yiwu ba sai da haɗin gwiwar masu kallo da sauraron mu. Wannan shiri namu na Fagen Gasa guri ne da ya kamata ka tallata kayanka kai ma ɗin, sannan kuma ku yi ƙulla ciniki da kai da Allah subhanahu wataala. Riba biyu, ga ribar duniya ga ribar lahira. Saboda ina jin Fagen Gasa yana daga ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ake bibiya a Afirka TV 3 da yawa sosai. Malama Hawwa'u.
Na'am.
Kina nan lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah, masha Allah. Tambaya ta nawa gashi nan?
To ina son tambaya ta 10.
Tambaya ta 10. Ga tambaya ta 10 nan za mu karance ta yanzu ni da ke. Tambaya ta 10, Malama Hawwa'u Aliyu. Tambaya ta 10 ga ta nan. A dakace mu, ga tambaya ta 10 nan zuwa yanzu nan. To, ga tambaya ta 10 tana cewa abubuwan da ke warware alwala guda nawa ne? A guda 4, B guda 6, C guda 8. Lokacinki ya fara. Abubuwan da suke warware alwala guda nawa ne? A guda 4, B guda 6, C guda 8. Lokacinki ya fara. Sakon 15 sun tafi a cikin lokacinki. 13, 12, 11, 10. A guda 4. Ta zaɓi A guda 4. Kin tabbatar? Kin tabbatar? Oh, to. Shi kenan amsarki ba haka take ba. 8 ne abubuwan da suke warware alwala, guda 8 ne. Da za a san su a biyu mu a wani shirin, ko kuma a je a tambayi malamai shirin me abubuwan da suke warware alwala har guda 8 ɗin nan. Malama Hawwa'u daga Katsina ta yi ƙoƙari ita ma ɗin. Idan ka kira baka sani ba, ba abun kunya ba idan ka ce baka sani ba. Wadanda ana baka zaɓi ma, wataƙila ka yi guessing ka samu haka abin yake. So amma abin muhimmanci shine idan aka faɗa maka sai ka je ka ƙara kai ma bincike ka sani. Inda malam yana cewa wala ya'lamu wala yahillu lahu an ya'mal amalan hatta ya'lama hukm Allah fi, musamman ibadoji, musamman ibada. Aka ce wannan ibada ne, to ya kamata a sani. Salamu alaikum Malam Bashir.
Wa alaikum salam.
Barka dai. Alhamdulillah.
Madalla aiki.
Alhamdulillah Malam Bashir. Na sa Malam Bashir Garba ne dawo.
Ashe Abubakar ne wannan. To, tambaya ta nawa za ka zaɓa?
A bayan tambaya ta 12.
Tambaya ta 12 tana cewa, bari mu gani kwamfuta ta maka tambaya ta 12, sai mu ga me ita kuma take cewa tambaya ta 12. Tambaya ta 12 ga ta nan ta jiro. Masha Allah. Yaya sunan sahabiyar nan da ta yi kuka saboda yankewar wahayi? Yaya sunan sahabiyar nan da ta yi kuka saboda yankewar wahayi? A. Ummu Salama. B. Ummu Aiman. C. Asma'u. Lokacinka ya fara. Sahabi da ta yi kuka lokacin da ya wahayi ya yanke, shine mutuwar annabi kenan. Ummu Salama A, B. Ummu Aiman, C. Asma'u.
Ummu Salma.
Ummu Salama A. Ya zaɓi A, Ummu Salama. A, Ummu Salama. To ka tabbatar?
Yawo.
To shi kenan, ya tabbatar shi ma awo. A fitar mana da shi yawwa. Ummu Aiman ita ce amsa daidai. Ummu Aiman ita ce amsa daidai. Duka sahabbai sun yi kuka rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sun yi kuka, amma me yasa aka keɓance ta ita? Saboda Ummu Aiman tana cikin gida tare da annabi, ita ta rena annabi, annabi ya aurar da ita. Saboda haka Ummu Aiman ita ce ta yi kuka. An aurar da ita ga Usama ko a'a, Allahumma salli, Zaid. Zaid ya aure ta, annabi ya aura masa ita. Lokacin Zaid ana ce mai ɗan annabi ne, ya aura masa Ummu Aiman, suka haifi Usama bin Zaid. Usama bin Zaid wanda annabi ya ɗora shi a jagorancin yaƙin da za a je Rum, da akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar a ciki, da Sayyidina Usman, amma ya sa shi yana ɗan shekara, in ban manta ba, 18 ne, bai kai 20 ba. Salamu alaikum Aisha Umar.
Na'am.
To malama Aisha Umar, barka dai.
Barka ka dai.
Yawwa. Daga Katsina ko?
Eh.
To tambaya ta nawa zaki zaɓa?
Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku, ga ta nan.
Eh.
Makaranci tambaya ta uku. Yau 'yan Katsina sun dage da 'yan Sokoto, yau ba 'yan Kaduna. Salamu alaikum. Yawwa, to gashi nan ga wata ta zo. 5 sau 5 a raba wa 5 a cire 6, nawa amsan zai rage? 5 sau 5 a raba wa 5 a cire 6, nawa zai rage?
Biyar.
A, 10. B, minus 1. C, 5. Wanne ne a ciki?
5 sau 5.
A, a raba wa 5 a cire 6.
A cire 6. A raba wa 5. A cire 6.
Mm.
Akala. 1.
Na A ko B?
A.
A, B. To ta zaɓi B, ta zaɓi B, ta zaɓi B. To bari mu ji yadda ta ce C. Masha Allah, masha Allah. Malama Aisha Umar ta zaɓi C kuma amsanta haka ne. Aisha Umar daga Katsina ta zaɓi tambaya ta uku kuma amsanta haka ne. Sabida haka yau mun shiga fagen mathematics. Mathematics har yanzu dai mutum uku ne suka samu suka yi nasara a cikin mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. A cikin mutum takwas da suka kira, Mutum uku ne suka yi nasarar amsa mana tambaya. Biyu suka amsa tambaya, ɗaya ya samu garaɓasa ta shiga kai tsaye. Saboda haka muna cewa masu kallon sauranmu, mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tallafawa wannan shiri. Saboda haka za ka iya ɗaukar nauyin wannan shiri wani ɓangare a cikinsa, ko kuma dukka shirin ma, ko ka ba da kyautar ka kai ma ɗin, ko daga ina kake, insha Allah kyautarka za ta iso mana bi iznillahi ta'ala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Khadija.
Ina yini?
Alhamdulillah, an yi ni kalau.
Lafiya kalau.
Masha Allah. Karanta mun sunan gaban. Khadija waye? Khadija waye?
Khadija Gwanifalo. Khadija Gwanifalo.
Gwanifalo.
Eh.
To wannan sunan wannan ne? Tambaya ta nawa?
Tambaya ta 12.
To ga ta nan za mu karanci tambaya yanzu. Gwanifalo. A me ma'anar Gwanifalo ɗin nan?
Gwanin ne wanda ya haddace Alƙur'ani ne.
Ma to masha Allah. Tambaya ta nawa kika ce?
Ta 12.
An amsa tambaya ta 12, ga ta nan an mana hannu haka. An amsa ta.
To ta huɗu.
Ta huɗu, ta zaɓi tambaya ta huɗu. Allah ya sa ki zamto ma haddace Alƙur'ani. Izuno kika haddace? To
Izu 5.
Ya kamata a samu. Mu je ga tambaya nan tana zuwa yanzu. Masha Allah. Yana cewa tambaya ta huɗu tana cewa waye ake kira da shugaban mawaƙan jahiliya? Waye ake kira da shugaban mawaƙan jahiliya? Labid bin Asam, Imru'ul Qais Al-Kindi, Nabigha Az-Zubiyani.
B.
B, Imru'ul Qais Al-Kindi. Ta zaɓi B. Kin tabbatar ba Nabigha ba ne?
B ne.
Kin tabbatar? Imru'ul Qais, kin tabbatar?
Eh.
To ta tabbatar da B. A ba mu amsa kwamfuta mu gani. Masha Allah, masha Allah. Imru'ul Qais Al-Kindi shine sarkin mawaƙan jahiliya, Malama Khadija. Gwanifalo Yobe da Maturu kenan. Ita ce ta huɗu da ta kira ta amsa mana tambaya. Sun mun shiga jahiliya. A musulunci ma zamanin Annabi akwai mawaƙinsa. Annabi ya waƙe su Hassan bin Thabit, suna cikin wanda suka yi waƙa a jahiliya, suka zo suka yi waƙa kuma a musulunci. Wannan su ne mawaƙa. Waƙa ta kasance tana da tarihi mai tsaho. Salamu alaikum Khadija Muhammad, mutanen Kaduna sun shigo.
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A muku fata alkhairi.
To muna amsawa Malama Khadija, ke ma muna muku fatan alkhairi. Tambaya ta nawa za mu zaɓa?
Ta uku.
Tambaya ta uku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai duk an zaɓe su. 10, 12 ma duk an zaɓe su.
Aban ta 20.
Tambaya ta 20, masha Allah ta luluka mu. Tambaya ta 20, bari mu ga mai tambaya sun take ɗauko mana. Wataƙila tambaye ki waye gwamnan Kaduna.
Na?
Wataƙila ta tambaye ki waye gwamnan Kaduna.
Wane ne gwamnan Kaduna?
Eh, a wataƙila ne fa. Wataƙila ne, ga tambayar ki ta faɗo. Yawwa, to ga ta nan ba. A shekara ta nawa aka yi yaƙin Uhudu? A shekara ta nawa bayan hijira aka yi yaƙin Uhudu? Shekara 8 bayan hijira. Yaƙin Uhudu da aka yi a shekara ta nawa aka yi? Shekara ta A, shekara ta 8, B, shekara ta 10, C, shekara ta 6 bayan hijira. Wanne ne a ciki? Lokacin ki ya fara.
Da aka yaƙin Uhudu.
Eh, a wace shekara aka yi yaƙin Uhudu?
Eh, da ana ɗan nana samu option.
A, shekara 8, B, shekara 10, C, shekara 6 bayan hijira. Saura sakan 10, 9, 8, 7.
A shekara ta 8.
Lokaci na Ta 8. A ta zaɓi A. To lokacin ta yi a tambayan mana mu ji. Masha Allah, shekara ta 8 shine aka yi yaƙin Uhudu. Malama Khadija, Malama Khadija Muhammad daga Kaduna. Masha Allah, tabarakallah. Yaƙin Uhudu ina ɗaya daga cikin manya-manyan yaƙin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi su, kuma ya je da kanshi. Yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu aka saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ga uquba. A yaƙin Uhudu aka kashe baffan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam Hamza. A yaƙin Uhudu aka kashe, ina jin sahabbai da dama aka kashe su, saɓanin sun saɓa wa umarnin, sakamakon sun saɓa wa umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce su hau kan dutse kar su sauko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya malam?
Ummu Kulsum, na gajiya?
Na'am. Lafiya ƙalau.
Masha Allah. To ga tambayar Ummu Kulsum Ahmad.
A bani tambaya ta 8.
Tambaya ta 8. O'o. Tambaya ta 8 ta shigo ta koma. A wannan yaƙin musulmai sun san mahimmancin bin umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, kuma Allah bai ya kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu duba mu gani yanzu mu umarni nawa muke sabawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a haka mu ce muna son sauƙi. Yan adam kenan. Allah ya ce kar mu yi, sai mun yi. Allah ya ce mu yi, mu ƙi. Annabi ya ce mu yi, mu ƙi. Annabi ya ce kar mu yi, mu yi. Kuma ana samun abu mu ce Allah baya amsa addu'o'in mu, Allah baya, Allah baya, Allah baya. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka a bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk komai yana da muhimmanci. Sai sa Annabi ya mu ka'ida guda ɗaya ce ma nahaitukum anhu fajtanibu, abin da duk na hane ku da shi ku yi nesa da shi kai tsaye kawai za ku iya ku yi nesa da shi. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi ku kawo shi daidai gwargwado. Wannan ba shi zai baka dama ba, kai zaka iya kawo abu full, zaka yi abu 100% sai ka yi shi 30% ko 80% ka ce ai daidai gwargwado. A'a, Allah ya san ƙarfinka, Allah ya san ikonka, Allah ya san ina ne daidai gwargwadonka. In ka ma yi kanka kama, idan ka ƙi kanka kama. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Hadisi ne, wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda kuma ya sami saɓanin haka to kar ya zargi kowa face kansa. Saboda haka kowa mu yi ƙoƙari mu bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga wata waya ta shigo mana. Assalamu alaikum Malam Jibril.
Alaikum salam.
Jibrin Jilani ko Zelani?
Jilani.
Jilani. To Malam Jibril daga Kaduna.
Na'am.
'Yan Kaduna kun dage?
Lallai kuwa.
To tambaya ta nawa ga ta nan?
Ban tambaya ta 10.
Babu ta 10.
Ba bani ta 11.
Tambaya ta 11 ga ta nan. Tambaya ta 11. Ga tambaya ta 11 nan. Malam Jibrin Jelani.
Ta 11.
Ta 11 ga ta nan, mu karance ta yanzu nan. Yaya sunan ministan ilimin Najeriya? Yaya sunan ministan ilimin Najeriya? A. Dino Melaye. B. Chris Ngige.
C. Prof Tahir Mamman.
C, C,
Mamman. Eh?
C ne.
C ko B?
C, C, C.
C. Professor Tahir Mamman.
Na'am.
Ka tabbatar?
Na tabbatar haka ne.
To, kwamfuta ta zaɓen mana mu gani daidai ne ko ba daidai ba. Masha Allah, Professor Tahir Mamman shine ministan ilimin Najeriya. Malam Jibril Jelani, amsanka haka take. Malam Jibril Jelani. To, lokaci yayi kuma da Malam Jibril Jelani za mu rufe wannan shiri namu. Abin da ya rage shine mu ɗauko wanda ya yi nasara a cikin shirin nan namu na Fagen Gasa na makon nan. Saboda haka ga su nan, bari mu ga mutum nawa ne. Muna da mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Mutum shida su suka yi nasara a cikin wannan shiri namu. Ɗaya mai garaɓasa ne. Bari mu gani wa za mu ɗauka. Bari mu gani wa za mu ɗauka. To, bismillah. Shi nan mun ɗauko. Masha Allah, masha Allah. Wanda muka ɗauko shine na ƙarshe da ya kira mu, Malam Jibril Jelani daga Kaduna. Malam Jibril Jelani daga Kaduna shine ya yi nasarar lashe kyautar Afirka TV 3. Malam Jibril Jelani daga Kaduna shi ya yi nasarar lashe kyautar Afirka TV 3. To, masu kallon da sauran bawa da ya rage sai dai mu gode wa tashar Afirka TV 3 da ta ba mu daman kawo muku wannan shiri namu kai tsaye. Abu na gaba kuma, gode wa ma'aikata abokanan aiki wanda suka hada da mai ɗaukan hoto Malam Abdullahi Umar Kandujan Afirka TV 3, sai kuma Malam Ahmad Ishaq da yake kula da tambayoyi da na'urorin tambayoyi, Malam Umar, Malam Rabi'u da ya jagoranci shirin gaba ɗaya, Malam Umar da ya sa ido da shi da abokanan aiki gaba ɗaya da shugabanni gabaki ɗaya, muna gode musu. Sai ni da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.